بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد. Yau muna ranar Lahadi, 10 ga watan 2, shekara ta 1445 hijiriya, wanda yake yayi daidai da 27 ga watan 8, shekara ta 2023 miladiya, inda zamu ci gaba da, wato inda zamu ci gaba da littafin Uqudul Juman a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da daidai tare da amfanuwa da shi duniyar mu da lahirar mu. Karatun da ya gabata an kammala wato muqaddima ta shimalan, wadda yake tana kumshi da bayanin abin da ake ce ma fasaha da abin da ake ce ma balaga da kuma abin da ake siffantawa da bara'a ko kuma badi'i. Mallah yace: alfannul awwalu ilmul ma'ani, wa hadduhu ilmun bihi qad tu'rafu ahwalu lafdhin arabiyyin yu'lafu mimma biha tadabuqun li muqtada halin wa haddi salimun wa murtada yuhsaru fi ahwali al-isnad wa fi ahwali musnadin ilayhi fa'rifi wa musnadin ta'alluqati al-fi'li wal qasri wal insha'i thumma al-wasli wal fasli wal ijazi wal itinabi wa nahwihi tatika fi abwabi muhtamilun lisriqi wal kizbi al khabar wa ghayruhu al insha wala sal wala salis saqar. Mas'ala. Malla yace: al fannu al awwalu ilmul ma'ani. Fanni na farko shine daga cikin waɗannan ilmuka guda uku, ilmul ma'ani da ilmul bayani da ilmul badi'i. To ilimi na farko wanda zai yi ta'arifi, wanda littafi zai fara da shi, shine ilmul ma'ani. Mallan yace: wa hadduhu ilmun bihi qad tu'rafu ahwalu lafdhin arabiyyin yu'lafu mimma biha taqabuqun li muqtaba halin. Wa hadduhu, abinda at-ta'rifi ne, huwa ilmun, shine ilimi, qad tu'rafu. Qad idan ta biyo bayan mudari'i to tana gwadin taksiri ko taqalili, shine ka'ida. Sai dai idan an aza shi an kawo mudari'in nan da ma'anan madi, to babu komai, sai ta yi ta haƙiƙinta da take gudanarwa bayan madi ko taqaribi. To don hakan ga tare da yasa ta bayan mudari'i, to nan ta haƙiƙi take gwadi. Lalle da wanga ilimin kadai tu'rafu ake sanu ahwalu lafzin, halullukan lafazi arabiyyin na larabci. Don hakan ya ɗebe ma duk lafazin da ba balarabe ba. Sannan yu'lafu, wanda ana haɗa magana bihi da shi. To idan aka tambaye ka mina na halullukan nan, min ɗin ga bayaniyata, sai ce min ma biha tadabuqun wa hiya allati bi sababi ma'rifatiha tadabuqun, wadda yake sanadiyar ta da ita kawai tadabuqun dacewa li muqtada halin, ga abin da hali ke hukumtawa. Wannan ilimi abin da yake son ya ta'arifi shine ilmun, ilmu qawaid wa usul biha tu'rafu alqawaid allati biha yu'rafu muqtada hal ko yu'rafu tadabuqu muqtada hal. Wannan kan da ke gitta ma larabci, lafzin larabci. To halullukan da ke gitta ma larabci idan suka gitta, akwai halin da abin da yake hukumtawa to a akkada, akwai halin da bai buƙatar akkadawa, akwai halin da abin da yake buƙata a nakara, akwai halin da abin da yake buƙata a arrafa. To cikin wannan ilimi idan ka sano waɗannan halulluka, alhalul ladzi yatlubu tankira ko alhalul lati tatlubu tankira, hali suna annasa shi suna zakara shi larabawa. Halin da ke buƙata at-tankir to yana da kyau ka san shi. Akwai halin da ke buƙata at-tazkir, ana son ka san shi. Akwai halin da ke buƙata al-hazf, ana son ka san shi. Kamar yadda su awamilul raf'i din da muka yi, da awamilul jazmi, da awamilul nasbi, da awamilul jarri, da awamilul raf'i, idan ka san su in ka shiga ba haƙuri. To idan yanzu cikin larabci yanzu ka san halin ga abin da yake hukumtawa a arrafa, kana kin arrafawa? To amma idan baka san yana buƙata a arrafa ba, kana iya zaɓi ka dage. Idan ka yi daidai ka arrafa, sa'a ka samu. Idan kan nakara kuma baka samu sa'a ba, kai kure kuma zancen ka sai aibanta shi. To don hakan ga waɗanga halulluka da za a ambata cikin wannan ilmul ma'ani, to matsayin su guda ga awamilu can da an kai gidan nahawu. Idan ka san su ba za ka yi kure ba, idan baka san su ba to za ka yi kure gidan balaga, saboda za ka kawo magana ba ta dace da abin da hali ke hukunta ba.
Idan ko bata dace da abin da hali ke hukunta ba, ta da bambanci da sautin tsuntsaye. To shine ce wa hadduhu ilmun bihi qad tu'rafu ahwalu lafzin arabiyyin yu'lafu. Shi lafzin arabiyyin yu'lafu minhu kalam, wanda ake talifin magana da shi. Abin da ake talifin magana da shi ko shine ismun wa fi'lun wa harfun, su ake yi al-kalamu ma yata'allafu minhu. To don shi muka ce wahiya allati biha tadabuqun, ma ɗin nan ma'anar ta'allati, wa man wa ma wa al tusawi ma dhukir wa hakaza du inda tayyi'in shuhir. Don hakan ga ma din ga ma'anar ta'allati, min ɗin nan da ta shiga ta bayaniyata, wahiya allati, su waɗannan halulluka su ne tadabuqun dacewa li muqtada halin ga abin da hali ke hukuntawa, biha da sanin su kadai kake iya yin magana ta dace da abin da hali ke hukuntawa. Wahaddi wannan ta'arifi da ni to salimun shine wanda yake ya aminta daga wani ta'aqidi ko wani aibi ciki ne, kuma murtadan shine yardadde. Ya bi alqazwini da waɗanda suka dace akan irin wannan cikin al'ibahu wannan ya kawo. To sai ya dawo saboda abin gada zai taimaka maka wajen sanin halulluka. Ba yadda za a yi ka san halullukan da ka gitta ma larabci face sai ka san ta yadda aka yi aka haɗa larabcin kai ne. Idan aka ɗauki tarkibi aka baka gashi, to sannan za ka sanin matsayin kowace kalima cikin tarkibi, sannan da ma'anar da aka ƙunshi cikin tarkibin, sannan in kana buƙatar ka ji sai daga wannan ma'ana zuwa ga wata ma'ana, ka san yadda za ka yi. To don shi na ya faɗi inda wannan ilimi kaɗai ke aiki. Yace yuhsaru ko ya hasuru, duka ana karantawa. Ya hasuru, wannan ilimi yana kanguwa fi ahwalil isnadi, cikin halullukan al-isnad. Abinda ake ce ma al-isnad shine dhammu kalimatin ila kalimatin ukhra dhamman yufidu thubuta ma'ana labzil, thubuta ma'ana labzil maj'ul ko labzil madmum ila labzin akhar aw nafyahu intifa'ahu. Abinda suke ce ma wannan shine dhammu kalimatin ila kalimatin, sai ka samu kalima sai ka haɗa ta da wata kalima. Mi a fa'idar wannan? Dhamman yufidu subutal hukumi aw nafihi, tara wadda zai tabbatar da tabbatu, zai amfanar da tabbatuwar hukuncin da kake son ka tabbata. Duk lokacin da aka samu kalma biyu, to akwai abin da tasirin da ake so kalma guda ta yi akan guda wata, in ma ta tabbatar da hukunci, subutahu aw intifa'ahu, ko korewa ta. Shine wannan da sauran ta'rifat da suke yi, amma dai wannan shine ake cewa al-isnad, dammu kalimatin ila kalimatin ukhra bihaythu yufidu thubut al-hukmi aw nafyahu, in ma ya tabbatar da tabbatu hukunci ko korewa ta. Misali yanzu idan ka ce salimun karimun, an samu kalma nawa? Salim da karim, an haɗa kalmar salim da kalmar karim. Mi ake son a tabbatar suwa akan salim? Kaga alkaram. In ka ce ma salimun kariman, mi ake son a kore? Alkaram. To kaga an yi min kalimar salim zuwa ga kalimar karim domin a tabbatar da alkaram. To wannan haɗawar da ake yi ba tare da waiwayin kalmar salim ba, miye matsayinta? Ita aka jingina ma hukunci ko ita aka kore ma? Ba tare da kula da kalmar karim ba, shin ita aka tabbatar suwa akan wanitta ko ita aka kore? Wannan tarawa kawai to shi ake ce ma al-isnadu, dammu kalimatin ila kalimatin. Wannan shi za a fara kallo farko. To wannan babi zai kumshi yadda za a yi ka haɗa kalimat ɗin, a haɗa wannan al-isnad ɗin, in ma korewa ko tabbatarwa. Maka za a yi ta'arifin me ake ce ma al-isnad, da shi zai farawa. To bayan wannan, shi ko duk lokacin da aka samu al-isnad, mun ce kalima biyu ta za a haɗawa zuwa abin da ya sama, to dole ana son a san matsayin kowace kalma cikin wannan tarkibin. Bayan ya ce hasuru fi ahwalil isnadi wa fi ahwali musnadin ilaihi, sannan babi na biyu cikin wannan ilimi to zai yi magana akan babul Musnad ilaihi. Idan aka ce al musnadu ilaihi, to cikin kalima idan aka haɗa tarkibin, akwai kalimar da ake son a tabbata ma wani abu. To wannan da ake son a tabbatar da wani abu zuwa gare ta, to ita ake ce ma al musnadu ilaihi. Shi an ka jingina zuwa gare cikin salimun karimun, wa an ka jingina ma karimci? To salimun ya zan al musnadu ilaihi. To za a aza babi na al musnadu ilaihi, saboda akwai lokacin da aka son Al-musnadu ilaihi ya zama ma'arifa. Akwai lokacin da ake son ya zama nakira, akwai lokacin da ake son ambatai, akwai lokacin da ake son a shahi shi. To cikin babin al-musnadu ilaihi, to duka zaka san waɗanga ahwal. To idan ka san su, zaka ambata inda ake son ambata, zaka shafi inda ake son shafewa. Al-musnadu ilaihi. To idan shi ko dan uwan gami ne wanda za a tabbatar da hukuncin abin da ya kumsa akan wani ne, to shine ake cewa al-musnad. Bayan ya ce fi ahwali musnadin ilaihi fa'arif, ka san wannan, cika baiti na da wannan. Sai ya ce wa musnadin, to ana son a san shi abin da anka jingina din, ba wanda anka jingina zuwa gare ba. Kamar mi na kenan, ga misalin mu kamar karimun, shine yana da yawa, sai kai ta ɗaukowa. Muna misali na salimun karimun. Idan aka baka Allahu latifun bi ibadihi, Allahu shine al-musnadu ilaihi, latifun shine al-musnad. Me aka son a jingina zuwa ga Allah? Al-lutfu. To amma hada wa samun kaga Allahu latifun bi ibadihi suna ne al-isnad, amma kowane, don haka muna da babul isnadi, kula da shi tarkibin ya an ka hada shi. To al-musnadu ilaihi, akwai babul musnadu ilaihi. Shi ko lutfu din wanda shine latifun din, shi ko al-musnad. Haka in ka ce ja'a zaidun, ja'a shine mi? Shine musnad. Zaidun al-musnadu ilaihi. Don haka al-musnadu ilaihi wata ran za ka gane farko, wata ran za ka gane ƙarshe, sai ka diba wani na an kai hukunci akai ne. To shine babi nawa kenan muka samu? Babi uku. Babul musnad ilaihi, babul musnad. Saboda akwai lokacin da idan ka yi tarkibin ka, shi isnadin naka, don ibarar isnadi ake yi, to isnadin nan naka za ka ɗauki ƙarshen ta fi'ili da fa'ilin da ke talabbusi da shi, mutalabbisatul fi'il. Idan aka ce yanzu ja'a zaidun rakiban, zaidun na da alaƙa da ja'a ko bai da? Alaƙa ta fa'iliya. Rakiban na da alaƙa da ja'a ko bai da? Yana da alaƙa ta haliya, hali na ga maji'in da aka yi. To akwai abubuwan da ke gittawa idan ya zan isnadin nan naka fi'ilun wa fa'il na, ko kuma fi'ilun wa fa'ilun wa maf'ul, duk abin da ka gittawa to za a yi bahasi akai ne, shine ta'alluqatul fi'il. Don haka idan aka ce muta'allaqatul fi'ili, abubuwan da ake rataya ma fi'ili, fa'ili na ciki, maf'ulun bihi na ciki, maf'ulun fihi na ciki, maf'ulun mutlaq na ciki, jarun wa majrur na ciki, az-zarf na ciki. To duka waɗanga za a yi bayanin muta'alliqatul fi'il. Don haka daga fa'ili har zuwa ƙarshen abin da ke ratayuwa. Shi kuma akwai babu muta'allaqatul fi'il. Don akwai lokacin da fi'ili abin da an muta'alliki ne riga ya taima shi kai, saboda kila ana buƙatar ƙasr, sai ka ce iyyaka na'budu. Iyyaka na da alaƙa da na'budu, maf'uli ne nan. Kaga hali ya hukunta aimi, saboda ana son kasrin wannan ma'anar, hasrinta, hasrin wannan ubudiyya. To akwai lokacin da yanzu misali ka zauna akan, da ka shigo ɗakin ga ana dibi an ɓata wuri kaza, an ɓata wuri kaza, an ɓata wuri kaza, kila saman shimfiɗa, saman abin ga kujeri, saman mi, da ka zo kana son ka ba da labari sai ka ce alal kursi jalastu. Amma in ka ce jalastu alal kursi, na zauna akan kujera, bai gwadan ai baka zauna saman shimfiɗa ba. Amma an to ana zargi sai ka ce alal kursi jalastu, akan kujera ɗaya ne zauna. Duk mi kai taqdimin alal kursi akan jalastu? Saboda alaka da shi yana da ta'alluki shi alal kursi akan jalastu, ba ajnabi na ba. To za a kama waɗannan tarakib, za a gwada duk yadda za a yi musu. Mun samu babi nawa kenan? Babi huɗu. To babi na biyar, wal qasri, yakan yi hukuncin da zaka yi akan kila al musnadu ilaihi, ko cikin jumlar ka abin da kake son ka tabbatas ko abin da kake son ka kore, to kana son ka yi hasri ne akan al musnadu ilaihi. Ila sai ka ce inna ma ilahukum lawahid. Kaga lokacin da ka ce haka nan, kana son kai hasrin uluhiyya akan wa wannan, wa ma Muhammadun illa rasul. Akwai lokacin da tarkibi ba haka kake magana ba, sai dai a ce Muhammadun rasulullah. Kaga can lokacin da ake son ai hasrin ga abin da an ka faɗi, amma nan wannan tarkibi kuma ga yadda an ka hukunta shi. To yana da wannan. To don shi ya kawo wannan kasri, kasrin sifa akan mausufi wa hakaza. Innama huwa akilun, ko innama huwa sharib, ko innama huwa jalis. Wal insha, to shi ko yana ratayuwa ga abin da ake ce ma insha'i, saboda Larabawa isnadi kala biyu gare su. Lokacin da mutum ya faɗi zance, suna dibi ne da huska biyu. Zancen nan nashi yakan yi a ce abin da ya faɗa gaskiya na, ko a ce abin da ya faɗa ƙarya na, ko kuma ya zamanto gaba ɗaya bai da alaƙa da ƙaryatawa ko gaskantawa. Tarkibi ba zai wuce wannan ba, kala biyu. To.
To shi ko tarkibi isnadi khabari yana da bambanci da isnadi insha'i. To sai aka aza babul insha'i, sai aka kawo shi. Idan aka tayi can za a gane shi, wa minhu listifhamu bil hamzi wa hal ma man wa ayyun kam wa kaifa aina dal, za a yi shi. Za mu yi ta'arifin isnadi khabari don shi na ba za mu yi misalin insha'i ba. Wannan kenan. Idan ya zan isnadin naka yana ɗaukar ƙaryatawa ko gasganta, za a ce al-isnadul khabari, da shi za a fara. Idan kuma ya zan bai ɗaukar haka, sai a ce al-isnadul insha'i. Ka mun koma samun wani babi zai aza babul insha'i. Thumma al-wasli wal fasli. Sannan yakan yi lokacin da zaka haɗa isnadin naka na magana, magana mai tsawo ta. To idan magana na da tsawo, to babu makawa in ma ya zamanto abin da ka faɗa na farko wanda zaka faɗi na biyu yana da alaƙa da shi, ko ya zan bai da alaƙa da shi. To idan maganar ka ta farko ta biyu tana da alaƙa da ta farko, to ana son a haɗa, amma za a faɗi sharaɗin alaƙar. Mi ake ce ma alaƙa wadda za ta sa ka sa? To abin da ake haɗawa ake nufi nan ga wawu ake nan, saboda wawu mutlaqin adafi take gwadi. To don shi na sun ka sanya mata dokoki da ƙa'idodi. Amma in ba ita ba, duk adafin da za ka yi inda sufana ko su summa da makamantansu, ko su bal ko su lakinna, to kowane na da wata ma'ana wadda a ciki ne, wadda da yin adafin ka an san abin da ake nufi. Amma ita wawu ba ta gwadin komi in ba lalle kaza da kaza ba. To sai an diba an gani. Bai yiwa ka zo ka ce mana ja'a zaidun yadhaku, sai ka ce waya duribu. Me alaƙar dariya da bugu? Ba su da alaƙa. Don hakan ga in ka ce waya duribu, ba za a ce baka ila larabci. Amma in ka ce ja'a zaidun yadhaku wa yabki, akwai alaƙa tsakanin albuka'u da albahik. To iri irin wannan, ko yamshi wa yajlis, akwai alaƙa tsakanin almashi da aljulus. To irin wannan, to duk dai idan muka zo can babul fasli wal wasli, to za a ga abin da ke sa alaƙar da za ta isa a haɗa. Ko yanzu kana labari ka ce zaidun karimun, sai ka ce akrimhu, to haka za ka yi, zaidun karimun akrimhu. Amma in ka ce zaidun karimun wa akrimhu, wata jumla ta daban. In ka ce wa akrimhu, sai a ce baka iya ba. Saboda me? Alaƙar jumla khabariya da insha'iyya sun rabu. Akrimhu jumla ta dalabiyya. Wan ko ce kai zaidun karimun, wanda zai baka ansa na cewa ƙarya haka, ko ce aw abin da ka faɗi sadaqta, gaskiya kai. To irin wannan, to haka sai an diba in akwai alaka. To sanadiyar hakan ga cikin ilmul ma'ani sai an ka aza babul fasli wal wasli, don in akwai alaka a halalta ma sawawu, idan babu alaka kada ka sa. Wannan kenan. Sai mi wal ijazi. Yakan yi halin da za a yi maganar yana hukumta a takaita. Kila wanda hake magana da shi zakiyun na shi, ko wannan hali na hukumta aimi a kawo lafuzza marasa yawa, saboda yana ganewa da karina wadda ba ta da yawa. To sai a ijazi. To kaga tunda har tarkibi wani lokaci yana buƙatar a yawaita, wani lokaci yana buƙatar a takaita, to kuma cikin wannan fanni ilmul ma'ani zaka san halin da yake yaqtadil ijaza ko halin da yake yaqtadil itinaba aw al musawa. Yace wal itinabi wa nahwihi, da makamanci ne. Abinda an makamanci ne shine musawati. Musawati shi yake nufi da wannan. To da al ijaz da al itinab da al musawat, to babi gudana. Al faslu wal waslu babi guda, biyu kenan. Al insha'u babi guda, uku. Al qasru babi guda, huɗu kenan. Muta'allaqatul fi'li babi guda, biyar kenan. Al musnad shidda. Al musnadu ilaihi bakwai. Al isnad takwas. Su ne babubuka guda takwas. Tatika suna zai ki maka fi abwabin, cikin babubukan da attafi. Mas'alatun wannan baiti gudana zai mutum haida shi. Yace muhtamilul lisirqi wal kizbil khabar wa ghayruhu al insha wala salis qar. Wannan baiti da ma'ana tai suna kusa, sai dai galibi hankali na tafiya nesa, sai ya zan sun wahalar wajen ta'arifi ne, saboda ganin ilimi na mai tsada. To sai mutum ya ɗauki cewa ilimi ko nesa yake ba kusa yake ba, sai ya wahalar. Sai ya ta'arifin mi ake ce ma wai al-khabaru, mi ake ce ma labari. Sai ka ji an ce ah kai jumlatun khabariyya, ko ka ji an ce jumlatun insha'iyya. Wai mi ake nufi da wannan? Yace to muhtamilun, abin da ka san yana ɗauka lissidqi ga a gasganta, wal kazibi kuma yana ɗauka ƙaryatawa. To al khabaru shi Allah labari. Wai duk lokacin da aka yi magana, ba ana nufin ka hukunta magana ƙaryata ko gaskiyata ba, a'a, shin shi ainihi zancin yana iya ɗaukar a ce gaskiya na ko ƙarya na? To al khabaru shi ake ce ma labari. Misali, idan nace zaidun qa'imun, ainihi zatin labarin ga, shin ka samu yanzu in abin baka gamsu da haka baka ce ƙaryata, ko kuma shi labarin ba iya cewa haka garai, saboda labari ne bai. To abin da yasa a fa'idar wannan suka ce ihtimal, saboda Azan ana iya ta'arifin wato isnadun khabariyun fi kalamihi ta'ala, saboda maganar Allah duka gaskiya ta. To amma zatin zaka diba na labarin, shin yana iya ɗaukar misali a ce haka ko bai ɗauka? Idan aka ce alhamdulillahi, idan aka ce alhamdulillahi, kaga cewa alhamdulillahi godiya ta tabbata ga Allah, labari na ko ba labari ba? Labari na. Amma in ce gode ma Allah, labari ni bai? In ce gode ma Allah, baka dibi na ka ce ƙarya ni kai. Mi a jawabi ne, sai dai ka ce baka godewa, shi a jawabi, ko kuma ka ce kana godewa. Amma in ce godiya ta tabbata ga Allah, labari ne bai? To amma shin cewa gar an kai godiya ta tabbata ga Allah, haka ake nufi ko wata ma'ana ake nufi cikin ta? Mishi idan ka samu wasu tafsiri sai su ce jumlatun khabariyatun amma qusida bihal insha, labari an ka bai, amma kuma ba haka aka nufi ba. Lalle haka na godiya ta tabbata ga Allah, amma haka ake nufi ko kuma abin da ake nufi da alhamdulillah ku gode ma Allah, ku gode ma Allah aka nufi? Don shi sai su ce wa yuqaddaru fi awwaliha qulu. To in ci an ce ku ce, labari an ka bai ko dalabi an ka yi? Don in ce ku ce, ba ku ce ƙarya ne, labari an ka bai, ba labari na ba. To don shi na ake kaddarta qulu farkonta, a ce saboda da su ihdinas siratal mustaqima duk su dace da ita. Ihdinas sirata addu'a ta an kai. To don haka ga qulu alhamdulillah, idan an ce kaddarta qulu kuma ya koma da ihdinas sirata, wanga umurnin da an kai nan ga, to lokacin da an ce ku ce alhamdulillah, to kamar kun ce alhamdulillahi rabbil alamin, kun zartar da umurnin. To don shi da kun haka can sai an ce mi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuna nan kuna abin ga, sai kun ka ce ihdinas sirata, sai zan gaba ɗaya Fatiha zancin talikai tafi alamin zarri kenan. An ce ku gode ma Allah kuma kun gode ma Allah, saboda iyyaka na'budu zancin kuna har zuwa ƙarshe ihdina. To shi wanga alhamduha zancen kuna, in an kaddarta qulu zancen kuna, idan ba a kaddarta shi ba, to Allah na ya ba da labari akan sifofi ne. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. To da kun kaga waɗanga sifatu, sai zan sanuwar Allah ta kai kamar dai gashi ga hili, saboda babu wanda allillahi, babu wanda arrabbil alamin. Kaga sifata mai tamyizi ne akan wani ne. Arrahmani babu wanda haka in ba shi ba. Arrahimi ba wanda haka. Maliki yawmiddin. To wanda ya waɗanga sifofin da aka faɗi, sai ya zan kuna ganin kamar gashi gaban ku, sai kuma ce iyyaka na'budu, ba ku ce iyyahu ba. Don an ce alhamdulillah ana magana wanda bai nan nawa, godiya ta tabbata ga Allah kace. To amma me kun ce iyyahu na'budu, shi muka bauta, sai kun ce iyyaka na'budu, amma gashi gaban ku, saboda waɗanga sifatu sun sa kuna ganin kamar gashi gaban ku. An ta'budallaha ka annaka tarahu, shine saboda sifatu nashi. To shi na ya ce muhtamilul lisirqi wal kizbil khabar wa ghayruhu, duk abin da ka gaba mi labari ba, al insha'u shi insha'i. Don haka duk sauran tarakib waɗanda ba su ɗaukar gaskantawa ko ƙaryatawa, to su ake ce ma su ko insha'i. Wala salisa babu na uku qarra wanda yake ya tabbatu, ko kuma wala salisa babu na uku, sai ce qarral ilmu ko qarrat aynu sahibul ilmi, ijiyar ma'abuci ilmi ta sanyaya. Sai zanta tatmimul lil baiti bakin wala salisa babu na uku, sai zan yana raddina akan zancen su Ibnu Hisham da suka ce akwai ɗalabi cikin khabari aka samu ne galibi, kamar mutum ya dibi mata ta ya ce mata anti taliq, amma in fa'alti kaza, in ki kaza ke saku. To an ce ba a ce mai labari, ba za a ce mai labari ba, saboda ba cewa ya zartas ba, saboda hukuncin nan muƙayyadina da sharaɗin can bata saku ba, ba cewa ya sake ta ba. Kaga inda ya ce anti taliq, to kana cewa ƙarya yayi ko ka ce gaskiya yayi. Amma sai ya ce in fa'alti kaza, in ki yi kaza, to kaidin ga da yawa abin suka ce ba za a ce mai kuma insha'i ba, ba za a ce, za a ce mai ɗalabi. Don haka tana zartaswa, tana hita, to ya kuma khabar. To ire iren su dai, amma dai cikin labari yake bisa ga haƙiƙa ne. Wala salisa ce mata anti daliqun in fa'alti kaza, wannan kaidin hukunci to ba zai sa ya tashi daga wannan ba. In su jifa shi gidan insha'i saboda sharadin nan, don ko dori sharadi gidan insha'i yake. In fa'alta kaza, to abin ga me yake da suna, in fa'alta kaza to kila fa kunta kaza, in kai kaza to ka kasance kaza. To ce in kai ko ba a ce min ƙarya ne kai, don ce ni in kai kaza ka zamo kaza, ko in taqum aqum, in ka tashi zan tashi, labari ne bai ce ni in ka tashi ba ka ce ƙarya ne kai, sai ka ce ba ka tashi, don yanzu yana daidai da cewa ni ko ka in tashi, ko ka tashi don ni kuma in tashi, amma dai ba za a ce mai labari ba. Wannan shine ƙarshe. Muhtamilul lisirqi wal kizbil khabar wa ghayruhu al insha wala salis qar. To sai ta'arifin gaskiya. To alhamdulillah. Amin. Amin amin.
Mun kwanci da gwamnati.
Ka san ka wanke shi ka kawo mai mata.
Kai ba je abin da ya dame ka.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Kusan Allah ya sa har yau wasu daga cikin kahin mu fara karatu sun yi tambihi na ɓangaren kulawa da waya, wanda suna cikin abubuwan da kamata shi shi ya zama kowa shi riƙe waya. Akwai wani abu guda